Gane wannan? Sannan idan kina da ciki, mace idan tana da ciki lokacin, muna ganewa, ki zamanto kina daurewa, ko da ciki na sa kina ya ne, kina azkar. Muna gane wannan? Sannan idan an zo zaki haifi yaro, muna maganar suna na gari. Ku zauna ku tantance suna, ba inda aka ce uwa ta sa suna, sai dai ya dan yi miki alfarma. So kare zama abun faɗa. Ke dai fighting din da zaki so a sa man suna yaro suna mai nagarta, nagartaccen suna. Mun gane wannan? Idan aka zo kika zo ki zo aihuwa, lokacin da akwai irin treatment da ake a musulunci. Muna ganewa? Idan kika zo, shedan fa na bibiya, kar ku manta cewa shedan na bibiya. Muna ganewa? Idan kika zo kina nan ana ce miki naƙuda ne, ba ji IV ya duba ba. To ina koya muku nurses, kuma ku tambaye, ku taimaki ƴan uwanku musulmai. Akwai masu ido, muguntan ido lokacin da mata take da ciki. Muna ganewa? A ɗauke ta, idan ke nurse ce, ta zo aihuwa, an yi gwada kin ga VE ne, tana sheki mata ta je ta yi alwala. Idan ta yi alwala ta zawo ta zauna, ki ce mata karanta Ayatul Kursiyu, ta karanta Ayatul Kursiyu. Akwai addu'o'in naƙuda da yawa, amma za ki iya samun ruwa ki tofa Suratul Mulk a ciki. Muna ganewa? Ki tofa Suratul Mulk a cikin ina? A cikin ruwan. Sai ki bata, sai ta sha, ta dan shafe jikinta, ta fara addu'a su Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an ɗin nan. Tana roƙon Allah, kafanta ɗaya na duniya yana lahira. Ki dinga lankaya barki, ke da Allah kin cika raki, ke kaza kaza. Nurses ɗin mu na Najeriya, eh wallahi akwai waɗanda suke da tausayi masu albarka, Allah ya muku albarka. Wallahi akwai masu tausayi, ba wai babu ba, amma gaskiya akwai marasa mutunci, akwai marasa mutunci da ba su da tsoron Allah. Mata tana naƙuda kina mata ihu, a'a kina mun wari, kina mun kaza. Wallahi wata idan a wannan wurin da take naƙuda ta miki addu'a, kin shiga uku. Mun gane wannan? Bayan nan idan aka zo, malama ta fara tashi. Idan aka zo, kin zo yanzu, kin zo ki samu za a yi wa yaro, idan namiji ne ana yanka masa dabba biyun Allah ya kore wa uba. Idan mace ce ana yanka mata ɗaya. Kar ki je ki aure kishiya ta haifa maza ai mata biyu, ki ce ki an tsane ki. Yawa, kar ki je ki ja musu iya yi a gida. Kin zo kin haifa yaro, kin zo a wannan lokacin ana yi wa yaro a sa masa suna daga kamar da faɗa suna ranan 7 ana yi wa yaro aski, a yi aski, a yi wayan din shi, a biya kuɗin masu aiki. To goyon idan ya zo, yadda zaki zo ki goyon lokacin da kika zo nono, dama mun sani daga wata 7 akwai medical yadda kuke ake wanke nono, ko ba ana wanke nono saboda bakin nono, fasa nono ya buɗu ba? To a daga wata 7 sai ki samu man zaitun, man zaitun, olive oil ba, sai ki dinga cleansing ɗin bakin nonon da shi. Wannan cleansing bakin nonon da kike zai sa nonon ya safi. Ina ciwon da nono yake yi ɗin nan, yake kumbura ya tsatsage, ba zai yi ba da ikon Allah. Mun gane? Idan yaro ya zo zaki ba yaro nono, kina ɗaga nono sai ki bismillah. Kina ɗaga yaro no, kina bismillah. Numfashin uwa a ciki shine numfashi ɗaya. Idan kika kasance uwa mai ƙarya, mai zage-zage, mai waye, haka ɗanki zai yi. Shi yasa gadon uwa ake neman uwa ta garin. Muna ganewa? Kin zo kin fara bawa yaro nono, kin sake nono ta nan, kina ta nono na nan daban, chatting na can daban, kina zage-zage a nan, kina gulma, sai ki ji an ce ya gado a nonon mama. Ki yi addu'a ki aure mijin da zai ciyar da ku halal, ya shayar da ku halal, ya muku sutura na halal, domin shayar da yaro halal, yi masa sutura na halal, da ci da halal, yana cikin abin da yake sa yaro ya zama nagartacce. Muna gane wannan? Idan kika zo zaki ba wa yaro abinci a lokacin, ki kula da bismillah. In kika zo da yamma zaki kwantar da yaro. Yanzu Allah ya ba mu sauƙi, wannan yana nan ba na kallon fina-finai ba ne da batsa. Sai ki sa karatun Qur'anin ki, jaririn ki sai ki kira sunan shi, Mustafa, a Halima, Aisha, sai ki kwantar da ita. Ki ce bari in yi sallah. Sai ki dan sa kira a ƙasa ki sa mata, ko ayi mata uzu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, ko haka ne? Now ki kwantar da yaron ki. Idan kika zo magariba na yi, kar ki zama irin uwa daga kin haifi jariri kina bazar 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 bazar, kina yawo da jarirai. Muna ganewa? Yamma na yi, wannan goyo da kuka ana iyaye musu yi da majanyin nan su gogo baya yana da sirri. Baya yana da sirri da kuke ganin bayan nan, ko aljanu suna tsoron bayan uwa. Baya yana da sirri. Ke ko kin ɗauki yaro kin sa shi a nan bazar bazar, kin sa gyalle a nan, yana faɗuwa nan, wai ke yar gaye. Yaro yana nan baya jin dumin uwa. An zo an da zaki magariba, almurun nan da iyaye suke ce almuru, a guji almuru, sai a kira shi. Muna ganewa? Kina nan abin da zaki furci a baki ki zamanto alkhairi, dinga sa ma yaro albarka. Kar ki zama uwa mai furucin banza da wofi. Yaro ya dan fara datawa, ba sai ya data daga shekara 7 aka koya masa sallah ko ke in aka zo yaran mu na yanzu yan baiwa ne, zaki dinga lankaya musu alkhairi a harshen su. Misali, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ko kuma ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik. Kira sunayen Allah misali. Yana irin wasan da ake yi, ba kina gidan a sa mishi wai a ɗauki waya, a ɗauki ki da min. A ɗauki waya, idan aka ɗauki waya aka kawo, sai ki ja sa musu cartoon.
Yara sai cartoon, jarirai cartoon. Sa'annan idan za a je a kwanta da su, a nema uwa ki riƙa bin yaran ki kina kwanta da su, kina karkaɗa gado da addu'a. A daina sake yara ma house helps. A daina sake yara ma house help da ba su da tarbiyya, baki san inda suka fito ba. Ki sake hakkin ƴaƴanki ba wata da ki sani ba. Muna gane wannan? Sannan a yi wa iyayen addu'a da ƴaƴan, Allah ya musu albarka. Muna gane wannan? Shekara 7 idan an zo daga wurin ake koya wa yaro sallah. Wani yaron kafin shekara 7 dama ke uwa ta gari ne, yaro ya riga iya sallah. Shekara 10 a raba musu wurin kwanciya, a koya wa yara rufe tsareci da ikon Allah su san me suke ciki. Ina kaman zan dakata a nan suwa da goron jariri. In haka da ikon Allah wata ran zaki iya ci gaba da yadda zaki goya yaron ki. Muna ganewa? Ƴaƴanki, ƴarki ki koya mata tun tana karama rufe jiki. A gida za ta iya sa duk kayan da kike so ta sa, saboda jikinta ya saba da wannan spirit din sa kayan. Ki koya mata abubuwa da yawa mun bari saboda lectures din awa ɗaya ne da gurguru ne. Mun gane akwai abubuwan da ya kamata mu kai da ba mu kai ba, amma with this, idan kika ɗauka daga yanda muka yi da farko zuwa, da ikon Allah zaki haifi ƴaƴa nagartattu, zaki zama uwa ta gari da ikon Allah, ba za a samu matsala ba. Haka ne ko ba ku gane ba? Yanzu an fita daga matsala. Eh, kina ga oge ke ma zaki bi oh boy guys din ne? Are you sure? Eh, to Allah ya tabbatar da alkhairi. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Mun yi abin da muka ga za mu iya da ikon Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan da ni da ku baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya fitar da shi daga kunnen ku da kunnen masu sauraro, masu ganin mu a duk duniya, ya fitar da su, ya fitar da shi. Allah Ubangiji ya sa zai amfane mu, ya amfane masu kallo. Ubangiji rama, Ubangiji kuma ya saka muku da alkhairi, ya saka ma Sister Cycle da alkhairi, ya saka wa Malama Suwaiba, Malama Ramatu da organizers din makaranta gabaki ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa a gama lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya baku mazajen aure na gari, wanda suka yi auren Allah ya zauna da ku lafiya. Allah Ubangiji ya sa ku zama ƴaƴa da iyayenku za su yi alfahari da ku, mu ma mu yi alfahari da ku. Allah kuma ya sa a gama karatu lafiya, yanda aka fara lafiya a gama lafiya. Ƴaƴanmu na cikin makaranta masu leke-leke, masu kwaɗayi, Allah ya shirya mana da su, ya musu albarka, ya ganar da su, ya ganar da su, ya sa a gama lafiya. Mazan masu tsilla-tsilla, Allah ya musu albarka, su ma ya shiryar da su, ya ganar da su, ya sa a gama lafiya. Da wannan nake cewa fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Dan amsa mana wannan ko?
To zan ansa mana, muje. Leda ya fas.
To,
Kai ma mace.
Alaikum warahmatullah. Akwai tambaya, wata ta ce ita addu'a take so. Allah za ta yi aure. Akwai addu'o'in da za a bata ne saboda ta daina fargaba ne ko abin da dai ta faɗa kenan.
Eh, akwai fargaba. Ke yar kirki ne, ban san ki ba amma dai na yar kirki ne. Muna ganewa? Ke yar kirki ne fa. In kin ga mata na fargaba, da ba mu saba da maza ba ne. Ki ta addu'a, ki ta addu'a ko cikin dare, duk addu'a da kika ki wata istighfari kina gaya wa Allah. Ki kawo kukan ki gaban Allah, yi wa Allah kirari, ki faɗa kukan ki wa Allah duk abin da ke so. Wallahi duk addu'a da kika in dai kika yi shi da yaƙini, Allah na karɓa. Ki ta istighfari, ki hal salatin annabi, ki sa hailala, ki waye. In kika gama ki zo ki kaskanta da kanki a gaban Ubangiji, ki kirari wa Allah, ki yawaita sadaka, Allah zai dafa miki. Allah ya sa ya sa, Allah ya sa ya sa, Allah ya sa gidanki ne, Allah ya zauna da ku lafiya, ya ba ku zuriya tayyiba.
Wata ta yi tambaya ne akan tana son ƙarin bayani sosai gaskiya, wai saboda wasu malamai sun ce family planning bai da kyau. So gaskiya ba mu da lokaci.
Family planning a gurguje, abin da ake faɗa a gurguje ne. Family planning kai akwai tazara, akwai ƙayyade iyali. Mun gane bambancin? Kun gane tazara? Ni miji ya zo ya baki warning, warning, mijin zamani. Ni barin gaya miki, ban shirya aihuwa ba ya zo ya ciki. Wallahi akwai wanda ya gaya mu ya ce sun zuba da ciki da shi da matan shi yayi bakwai, yayi bakwai, matar aure. Ta yi azbar, ta yi azbar, ta yi azbar, kina ta bin shi ana ta zubar miki. An jima aihuwan yanzu ya zo ya gagara, ana ta neman aihuwa. Yanzu an jima zai je danno mai haihuwa ya kawo, ya cuce ki. Ko in ce kin cuta kanki. Ke kika yadda masa. Muna ganewa? Abin da ake nufi tazara, saboda yaro ya samu lafiya, matar ma ta samu lafiya, saboda mahaifa ya dan huta, ita ba ta haihu. That is family plan din da aka, in an tabbatar da cewa ba zai miki illa ba, abin da ake la'akari da shi kenan. Idan zai miki illa kuma, musulunci ya hani da shi, domin zai zo ya ja miki masifa shi kuma. So a kula, a san me ake ciki, ko ba haka ba ne? Wannan shine a taƙaice. Mu je.
Sai kuma wata take ce Allah ya za a yi a gane wannan miji na gari ne? Alamomin da take so. Tana dariya.
Ai mun faɗa ko?
Alamomi ne.
Alamomi kike so? Na farko, kullum abin da nake faɗa shine idan ke mai addu'a ne, mai tsara kanki, misali kina ƙoƙarin tsara hakkin Allah. Muna kun san ko yanzu kamar namiji ne zai mana waya, da Allah yana son mata ta gari, shi wani irin tarbiyya ne da shi? Shi namijin na gari ne? Kin gane wannan? Idan kina son miji na gari, da farko tukunna dole sai kin tsara hakkin Allah da hakkin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kin mutunta kanki, kin mutunta iyayenki, kin mutunta al'umma.
Muna gane wannan? Kin san cewa irin wayannan abubuwan da na jajjera, kin dan kare kanki daga shi ne na farko. Abu na biyu, duk mijin da zai zo ya neme ki, ba zai tsaya tsarara a hanya yana neman ki haka, zaki ga yana, Allah zai tsare ki, don tsaron na Allah ne. Sai ya tsare ki, ki ga yana neman kawarki da kuke da mai, ya tambaya ina ne gidanku. Zai je gidanku ne direct, zai nema waye babanki, zai nema izini ne. Muna ganewa? Zai nema izini ne, ba zai miki maganan banza a hanya ba. Wallahi ina son ki ne, na ganki ina so ya dame ki da ya karɓa number, ya dame ki tsakar dare, ya dame ki, "You are the only mosquito in my net. I cannot sleep without you. I can't do kaza kaza." Mun gane wannan? Muna ganewa? Yawwa. Ba ya tare ki a hanya ya ɗauki wani sweet ko cingon ya ba wa ƙawa ta kawo miki ba. Muna ganewa? Ko ya fara cewa, "Kai, zoben ki nan ya min kyau," kina miƙa hannu, ba irin wannan ba. Ko ya ce ƙawarki ta kai ki wani ɗakin aboki ku haɗu a wurin, ba irin wannan ba. Muna ganewa? Ya kai ki, me za ki yi a ɗakin aboki? Ko ya tare ki ta lungu da daddare a school, ke ne ya tare ki ta lungu, sai a gan ku a manne, ke ba namiji ba, ke ba mace ba, ana kallon ku kaman inuwa. Ko wajen karatu ya ce miki waye, ko yana neman ki ku shiga moto, ya rungume ki, yana miki komai, sai ki ga komai zai miki saboda yana samu, yana dan tapping current. Eh, yana tapping current. Ba irin wannan ba. Wannan dai a taƙaice shine zaki ga shi yana tara mutuncinki, ba zai yadda ko wani ne ya ganki da shi bai gane ba. Wallahi bai fara neman ki ba lokacin, zaki ga yana kishin ki, yana kishin ki sosai, baya san abin da zai taba ki, yana kishin ki. Wannan shine mai kare ki. Muna ganewa? Yana son ki saboda Allah, ko bai aure ki ba ya tara mutuncin ki. Haka ne? Amma namijin da zai bi ki yana so ya tattaba ki, tattaba ki kai, ko ya fara ce, "You have never shown me you love me." Duk su text da kike yi, "Allah ya sa kai ne mijina," bai ishe shi ba. "You have never shown me." Ai na za ku haɗu? Wannan love, a yi aure a nuna soyayya. Mu je, mu je, mu je.
Sai wannan kuma ta ce, "Malama, ina so a ƙara jan hankalin 'yan uwa ɗalibai, musamman mazauna hostel."
An zo wurin.
Eh, an zo wajen. Ma'aikata asibiti.
Yan gayu.
Akan tsafta. Ta ce don gaskiya abin da ake yi ya ɓaci. Kuma menene? Bayan gida. Oh, musamman ma harkar bayan gida. Har wajen kwanciya a ɗakuna.
Haka ne? Ku daban ne? Ai ni ne wallahi shiru zan yi, barin gaya ni na da wani abu. Idan aka kawo karan da ya shafa dukkan mu, ai baka magana ka ce haka ne, don kai ma kana ci. Shiru zaki, wallahi shiru zaki. Yanzu dan Allah idan na shiga hostel ɗinku yanzu, na ga dotti. Idan na ganki ba zan ce hostel ɗinku ba ne? Zan cire ki daga ciki ne? Na san ke kina gyara ko ba kya gyarawa. So in ana wannan maganar shiru kake kama bakin ka kai shiru, domin ya shafe ku. Barin gaya muku abin da ba ku sani ba. Kun ga tsaftar nan wallahi ibada kike, rabin addini ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine likitan likitoci, mai tsaftan masu tsafta, wanda ya karantar da mu tsafta. Shi ya gaya mana cewa mafi karanci, mafi karanci abin da zaki na imani, mafi karanci shine ki ga datti a hanya ki ɗauke shi. Ashe ku ibada ne. Ni abin kunya shine ba nan an kira shi wai School of Nursing. A zo ana magana daga School of Nursing, malaman tsafta, malaman likita ne ko mene? Eh, malaman ko mene? Masu kula da lafiya. Yau daga ku ne ake cewa wai datti abin kunya. Wai ya zubula. A ja a yi bayan gari a gefen bayan, a yi babu flushing, a yadda pad, a yi waye. Na faɗa, na sake na faɗa, wallahi billahi. Kuna ji na? Wata rana da wata bayarbiya, wata principal ne aka bayarbiya ka muna zaune. Sai muna magana. Sai ta ce mu a garinmu kashi yanzu, kashi da kuka sani bayan gida ba, bayan gari. Ta ce ana ɗiban sa a yi asiri da shi. Kin san wani makaranta kike? Kin san me zai faru? Ba ke ga zama ba? Bayan gari ana ɗiban shi ai yanzu ba ku ga mutane suna jefa su pretend ma kwata ba ne, suna ɗiban pampers su ɗeba pad a hanya. Wallahi wata idan ta samu pad ɗinki, na rantse muku da Allah tsafi da shi. Tsafi zai da shi. To ke kuma kazama bazar bazar. Ni da kuka gani, barin gaya muku, barin gaya muku. Ni bana yadda pad na ma anyhow. Zai baki mamaki idan na yi tafiya dawowa da shi nake in san inda na kona shi. Zai baki mamaki. Let me just tell you. Ina ne zaki rawa mutane da pad, ki je ki ta yadda pad. Ko ina kika je ki yadda pad, tsare kin ki ne, mutuncin ki ne, kimar ki ne. Wallahi mu gyara. Kuma wannan ibada ce. Yaushe ne zaki kawo mu hostel in zo ga hostel da Allah?
A zan kawo ki, shirya abinki.
Zan zo hostel.
Visit.
Bar ku ji, zan zo hostel. Ɗaki nawa ne mutum a ɗaki? Akwai mai takwas? Akwai mai bakwai? Akwai mai tara? Akwai mai huɗu? Ku tsaya, ku tsaya. Karatun da zan baku yanzu shine ba masu huɗu A shai
A takbir! A takbir!
A sanya shugaban tsafta na ɗaki masu huɗu. Masu bakwai a sanya shugaban ɗaki. Ni ne nan na faɗa, zan zo kuma. Idan kawai na zo, abin ɗaya zan faɗa, a bani shugaban tsafta na ɗaki.
Kawai ita za a bani. Kun ji me na ce? Kun ji me na ce? Ku tsaya. Ku tsaya don Allah, malama Suwai baki taimake ni. Eh, ba su kawai. Kuna ji na? Wayannan shugabannin ɗaki, ku je ku tsara. Wannan mun yi magana ne a tsarinmu na musulunci. Ba a tsari na girman kai da jiji da kai da iya yi ba. Mun yi magana ne a tsarin da za ku samu lafiya, a tsarin da za ku gyara rayuwanku wajen wannan aure da za mu yi. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu discussing da ba mu yi ba saboda lokaci. Wannan abin da nake so, idan kuka tsara haka, idan yau kika ce Maimuna yau ke ne da shara, ta share ɗaki ta gyara. Eh, toilet ɗinku, ƴan ɗakin ku, toilet ɗinku ɗaya ne ai, daban-daban ne toilet ko? A ƴan ɗaki ɗaya ba su toilet? A tarake?
General.
Idan kuka ɗauka gaba ɗayan ku ɗauka ko da yamma ne, ba za ku iya yin sadaka wa toilet, ku gyara toilet ɗinku ba, ba za ku iya ba? Za a yi roster kawai. Muna ganewa? Ku yi duty roster mana. Ai zan zo, wallahi ba ƙarya ba wasa nake ba, zan zo. Ku ji abin da na ce? Zan zo. Malama will pay them a surprise visit. Zan zo. A je yau, effect from this evening, ku je ku zauna ku tsara. Zan zo zuwan bazata kuma rai zai ɓaci. Zan zo zuwan bazata, rai zai ɓaci. Juwairiya ce fa, zan zo zuwan bazata, rai zai ɓaci.
Ita wannan godiya ta yi akan wannan presentation da aka yi, kuma ta ce don Allah malama ki dinga tunawa da mu kina zuwa.
Idan kuka kira ni zan zo. Kuna ji? Idan kuka kira ni wata ran na zo, sai mu zo mu yi babin tsafta shi kaɗai. Ki ga yadda ake tsafta. Eh, ba wai kawai a fito da ke aka ganki ɗaki dotti kina haka haka a waje kina.
To alhamdulillah, gaskiya an samu amfani a ɗan takaitaccen lokaci. Mun so a ce ya fi haka. Kuma ranar abin da ya sa kuka ga muke ta gaggawa, ranar naku ne ya ɗan abu ya kyautu ma a canja. Saboda majority ana azumi Litinin.
Gaskiya.
Yanzu haka sauri da take ta yi sauran Haris ɗin yana zaune yana jiran.
Eh, Sosai.
Zai buɗe baki. Maganar gaskiya ne, na san gidanta.
Eh.
Na san gidanta sosai gaskiya.
Ke me ke kina da aure ne?
So ya kyautu ku canja rana.
Kina da saurayi?
Kun gane ko?
Waye za ta yi aure?
Ku ɗaga hannu.
Waye za ta yi aure? Eh. Waye? Waye za ta
Kuna ji ko? A taƙaice dai wannan karatu da aka yi mana yana da kyau ku je ku yi tunani. Na farko ku gane ma tukunna ku mata ne. In gane ni mace ce ma, meye dalili wannan abun ku.